Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran Kwankwasiyya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi barazanar ficewa daga jam'iyyar NDC idan har shugabancin jam'iyyar ya ci gaba da sauye-sauyen sunayen wasu 'yan takara da tsaginsa ya amince da su a Kano. Rahotanni sun bayyana cewa Kwankwaso ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda aka sauya sunayen wasu daga cikin 'yan takara da aka fitar ta hanyar maslaha da yarjejeniya a jihar Kano. Ya ce matakin ya saɓa da yarjejeniya da aka yi tsakanin ɓangaren Kwankwasiyya da shugabancin jam'iyyar. Tun da farko dai, jam'iyyar NDC ta sauya sunayen wasu daga cikin 'yan takarar da aka tura daga ɓangaren Kwankwasiyya a jihar Kano, bayan zargin karya yarjejeniyar rabon iko da aka cimma tsakanin shugabancin jam'iyyar da ƙungiyar Kwankwasiyya. Rahotanni sun ce shugabannin NDC a Arewa maso Yamma sun yi ƙorafi cewa an ware mambobin jam'iyyar da ba sa cikin Kwankwasiyya daga tsarin rabon fom ɗin takara. A cewar shugabannin jam'iyyar, an amince cewa Kwankwasiyya za ta mallaki kaso 60 na tsarin jam'iyyar a Kano, yayin da sauran mambobin NDC za su mallaki kaso 40. Sun kuma yi zargin magoya bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ƙoƙarin mamaye dukkan tsarin jam'iyyar tare da hana wasu masu neman takara damar shiga zaɓen fitar da gwani. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.